Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Juma'a 9 ga watan Janairu shekara ta 2026. Shirin da za mu soma daga asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, inda ko a ranar yau ɗin nan wasu 'yan Nijar sun yi tattaki domin mika gudunmuwarsu kamar da hukumomin koli na ƙasar nan suka buƙata. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa manema labarai.
Mun ka zo nan ga alfarmar shi ce mun ka zo nan ga. To, abin da muke so, zancen ƙasa, ƙasar ga ta zamana lahiya, ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Bakin abin da muka buƙata, ƙasar ga ta zamana lahiya. Duk wani wanda zai ta kama ta lalan abu nan ƙasar ga shi zama busha a kame shi. Mu abin da muka nema kenan gare shi. Allah ya tsare muna mai shugaban mu. Awo, Allah ya tsare muna shugaban mu.
Mun zo nan ga da sunan Agent Trésor National mu kawo ta mu gudunma ga kiran da shugaban ƙasa ya muna lokacin da ya je Tillabéri, ya ce da ɗan ƙasa shi sa hannun shi a kama ƙasa ta tashi, kuma a kama masu sécurité 'yan uwanmu da a bisa front suna yaƙi bisa ga abin da shafi ta'addanci. Allah shi kama muna su kawo muna vainqueur. Yau mun zo mu kawo gudunma ta agent ƙin ma'aikatan Trésor. Kuɗin da muka kawo su ne 3,788,088. Contribution ita ce ta biyu, kuma muna fatan da ba ta ƙarshe ba ce insha Allah. Wanga shine gudunmar da mun ka zo da ita da suna 'yan Trésor. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki shi kama mana mu duka, shi ba mu zaman lahiya cikin ƙasa, shi kama mu shugabanninmu na harkan shi General Abdurrahman Tchiani har zuwa shugaban gwamnati Muhammad Lamine Zeine, ministre na économie et finance, da sauran duka 'yan Nijar gaba ɗai. Allah shi kama muna, shi ba mu zaman lahiya, shi samu muna alheri duka insha Allah.
Mun zo nan mun kawo gudunmawa da 'yan uwanmu 'yan group WhatsApp na Niger Mon Beau Pays sun ka turo mu, mu wakilce su, suna diaspora a Abidjan da Gabon da sauran 'yan uwa da ke cikin gida Niger. To, sun karɓi kiran da shugaban ƙasa yi mai daraja Abdulrahman Tiani akan cewa kowane ɗan ƙasa ya kamata shi tallafa ma ƙasa, shi kawo tashi gudunmuwa. To saboda shi sun kai ƙoƙari, suna da kishin ƙasarsu, sun ka ce ko suna waje za su sa hannunsu cikin kiran da shugaban ƙasa ya yi. Wannan shine yasa mun ka kawo wannan kuɗi jika 113 da rabi da mun ka wakilce sun ka ce mu zo mu kawo. To shine mun ka kawo. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lahiya. Sojoji da ke bakin daga, Allah ya taimake su, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara.
Daga nasu ɓangare, ministan shari'a da kare hakkin ɗan adam Aliyu Dauda ya kira wani taron manema labarai a ranar yau ɗin nan ofishinsa da ke nan birnin Yamai domin yin bayani dangane da sakamakon wani zagaye da lauyoyi suka yi a cikin ƙasa baki ɗaya. Su dai waɗannan lauyoyin sun yi wannan zagayen ne domin ba masu ɗan ƙaramin ƙarfi kariya yayin da suka kasance gaban shari'a. Ga ƙarin bayanin da shi kanshi minista Aliyu Daudan ya yi wa manema labarai, yana mai cewa tsarin na daga cikin makon da gwamnatin ƙasar nan ta ware don ba lauyoyi damar ba masu ɗan ƙaramin ƙarfi tallafi a wajen shari'a.
Abin da ya kamata ku sani shine cewa duk wani mutum wanda Allah ya sa bai da ƙarfin ɗoka ma kanshi lauya, kuma in ma ya zamanto mace ko yara, su ala tilasta gwamnati ya ɗauki tallafin kai musu tallafi na ya ba su taimakon kare kansu ko kare hakkinsu ko kare hakkin iyalinsu gaban kotoci. Dama cikin dokoki na ƙasarmu, ala tilas duk yadda ta wakana yaro ɗan ƙarami in shi na da matsala ko kuma in an ci hakkin shi, dole ne bai wa mai shari'a in ba da akwai avocat ko kuma akwai wanda an ka tilasa ya kare hakkin shi. Shi wannan a kullun yomin ta yanzu wanga karo kuma sai aka je a ƙara a saman shi kuma wanda mutane wanda aka san kamar suna da rauni, mata ko yara ɗan ƙanana wanda ba su cikin wa'ancan na wanda a tilas su kuma a ba su, ko kuma duk wani mutum wanda bai da ƙarhin ɗoka ma kanshi lauya, a sa shari'a da duk za a yi sai ya samu lauya ko kuma ya samu wani mutum wanda kotu ta Wakilta don saboda shi kare hakkin shi. To shine makasudin wannan taro namu da mun kai. Abu ne wanda yau babban abin farin ciki wanda mutane ya kamata su riƙe shine akwai wata application wadda mun kai, wadda ke kula da duk abin da ya shahi haraka ta foncier, haraka ta hili na gargajiya. Kun san duk matsalolin da aka gare mu yau, abin da sun kai haraka ta shari'a ta gona, shari'a ta garge, shari'a ta gida. To yau muna da abubuwa, muna da application wadda duk wanda ya samu wannan matsala, in ya sa matsalar nashi cikin wannan assistant vocal ɗin nan, zai ba shi bayanin hanyar da zai bi shi kare kayan shi, shi kare hakkin shi. Don abu ne wanda an kai shekaru da shekaru ana yi, an samu yau ana aiki da shi. Kuma bancin shi, an yi formation in mutane, an yi sensibilisation matuƙa da aka yi, an samu kamar mutum 812 wanda su an musu formation da an faɗa musu menene wannan agence, menene ma'anarta, miye aikinta. Kuma an samu kamar mutane wanda aka samu sun kai mutum 458 wanda su ma da kansu an ba su horo ko kuma an kai musu taimako bisa kai assistance juridique, bancin wanda aka je gaban kotoci da lauyoyi da commis d'office suka tai suka yi. Donc shine muka so yau mu haɗa ma 'yan ƙasa ko kuma mu yi riskunonin abin da an kai.
Wata mummunan gobara ta tashi a ranar yau ɗin nan da safe a kasuwar katako da ke nan birnin Yamai. Da jin wannan labari, gwamna Général de Division Asuman Abdu Haruna ya yi tattaki domin ganin abin da ya faru. To biyo bayan gwamnan, haka zalika shi ma babban magajin garin Yamai, Colonel Sumana Abubakar Garanke, ya je kasuwar ta katako. Ga karin bayanin da gwamna Asuman Abdu Haruna ya yi gaban jama'a 'yan kasuwa da wani al'amari ya shafa. Biyo bayan gwamnan, har ila yau akwai wakilin ƙungiyar 'yan kasuwa na katako, Muhammadu Adamu.
Saboda shi sapeur-pompier da an kawo musu minti 5 har sun taho. In lokacin akwai mutane kasuwa ne, da kun ga shiga bai sai ya yi wuya. Ga ganinmu, abun da sa wanga wuta, abun da aka ce ma branchement anarchique. Duk wanda ya tashi ya ja wuta ta Nigelec ya sa cikin boutique, kai ko ka ba wani, wani ya ba wani. Irin wanga ke kawo lahani. Ku yi anniya. Kuna cikin kasuwa, in kuna son a ba ku wuta, ku ce mutanen Nigelec, akwai spécialiste. Su sun ka san wani irin fil za su sa, saboda a sa muku wuta da ba abu zai kawo muku lahani gobe. Mu gode ma Allah. Wanda muka so gare ku, kasuwa in an ka yi ta, kullum ana ce ku ba hanya inda motoci na sapeur-pompier ke iya wucewa. Kun ga yau an samu an ciwo kan waga wuta. Muna fata ka a yi haka kuma. In kuma abu ya afku, a ba ma motocin sapeur-pompier hanya na wucewa. Kun gane ko? To kowa ya yi ta gode ma Allah da abun da an kai da sahe, babu wanda ya rasu, babu wanda ya jimu. Ku kiyaye in ana zama tare, wanda kun ka ga yana abun da bai kamata ba wajen jan wuta, ku yi mai magana. Kuna da chef de quartier, kuna da chef de village, kuna da chef nan gama cikin kasuwa, ku faɗa musu a daidaita tahiyar cikin jama'a.
An ɗauki matakai tun dama, don saboda kasuwar yau, alhamdulillah, ba kamar da ba. Mun buɗe hanyoyi, mun saki hanyoyi, su ma sapeur-pompier suka zo sun gani da ba su samu matsala wajen shigowa wajen wutar ba. Sannan ko wajen masu gadin kasuwa, mun ɗauki matakai mun aje, tun da mun kai ma duk masu gadi, mun kai musu badge. Dukkan su masu kwana cikin kasuwa masu badge na kenan, an san su ana kwana cikin kasuwa, an san me ke faruwa. Amma kun san duk da haka nan, abin da Allah ya kawo bai da magani. Kuma gaskiya mun gode ma Allah, mun gode ma hukuma, don saboda duk abin da muka yi suna tare da mu, kuma matakai da muka ɗauka suna yabawa. Don haka sai dai mu ce mutane abin da Allah ka bai da magani, mun gode ma Allah, mun gode ma jama'a. Kuma abin da Allah kawo ai haƙuri.
A jihar Tawa, gwamnan jihar Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa ya halarci wani muhimmin taro da jami'an tsaro suka shirya a cibiyar rundunar tsaro yanki na huɗu da ke Tawa ɗin. Domin jin makasudin wannan babban taro, ga wakilinmu Abdurrahman Isaka ɗauke da cikakken ƙarin bayani.
Lalle a wurin wannan babbar haɗuwa an samu kasancewar gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, tare da rakiyar tawagar da ke dawa mishi baya. Dukkanin ilahirin jami'an tsaro daban-daban na huskar wannan jiha ta Tawa, wanda ke ƙarƙashin jagorancin shugaban rundunar sozawa mai lamba 4, Kanal Suleiman Sise. Bayan an ɗora tutar ƙasa a cikin al'adun sozawa, an yi addu'o'i roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo muna zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ƙasashen AES baki ɗaya. Jami'an tsaronmu da sun ka kwanta dama a fagen daga, Allah ya ji kansu. Daga nan gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, ya ɗau jawabi inda ya ma dukkanin ilahirin jami'an tsaro barka da sabuwar shekara ta 2026 da gaisuwar ban girma ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Tchiani, da firaminista shugaban gwamnati Lamine Zeine. Ya yi zance bisa harkar tsaro, cuɗaya juna tsakanin sojoji da 'yan gari, inda kuma ya bayyana da cewa sakamakon tsaro huskar jihar Tawa ya yi kyau sosai. Mu bayyana muku da cewa dai a ƙarshen wannan haɗuwa ta addu'o'i, gwamnan jihar Tawa ya yi ma sozawan Tawa da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa nasarorin da suke samu nan jihar Tawa, inda ya ce in Allah ya yarda, Nijar da ƙasashen AES baki ɗaya sai sun ci nasara da yarda Allah.
A ci gaba da kawo muku bayanan da muke yi game da wayar da kan jama'an da hukumomi na gwamnati ke yi biyo bayan kiran da shugaban ƙasa ya yi. Shugaban gundumar Cintabaraden, Kwamandan Idrisa Hamadu, da babban magajin garin Cintabaraden ɗin, Lieutenant Sumanu Saibu, dukansu sun kasance gaban wasu al'ummomin wasu ƙauyuka a baya-bayan nan, don da suka yi musu bayani akan waɗansu muhimman zantuka kamar haka.
Duk matsala da muke samu cikin garuruwa, cikin ƙasa, duk yana bisa nauyin hakimai. Hakimai ya kamata su ba da kulawa, su ba da gudunmuwa, saboda ko kullum ana ji hakimai da yawa suna bisa réseau, sai maganin da bai tashi bai kai ba. To ku sani fa, vos chefs de groupement sont là. Duk wanda ya yi laifi mu mun kama shi. Chef de groupement ina sa shi, muna sa shi témoin. Shi rigan hakimanci ya kare. Saboda bai kamata ce hakimi kana décision gare ka. Kenan kana da takardar da gwamnati, kai gwamnati ne. Bai kamata ce bakinka wani abu suna fita har réseau, har Yamai, har Mali, har Algeria ana ji wani magana da bai kamata bisa kasanka. In ba Niger ba kai hakimi, ina za ka yi hakimi? Niger ne ka aifu, ka yi wani abu, Allah ya baka sa'a cikin 27 millions d'habitants. Ha? Ka yi hakimi wani village ko wani groupement, amma kana nan bisa réseau, ko ina magana ta ya, magana da bai kai bai sha. Kusan ban mu wani kasa sai Niger wa. Kuma an zo bisa zancen 20-20. 20-20 ba haram ba ne. AD ya yi magana, sarki sun yi magana, sojoji sun yi magana. Kenan an ce duk wanda yana da hali ya ba da. Ba dole ba ne. Ko baka ba da, wani ya ba da, ana sai wani abu da a yi maka magani. Kenan mutane a san da yau Niger, Général Tiani ya faɗa shi kullum. Ya ce mu tashi da kanmu. Mu tashi da kanmu. Wani bai kama maka tashi, bai yiwa. Wani bai baka abinci in kana kwana. Kuma in an ce in ka tashi, wanda ya tashi da wuri, shi ke ci kasuwa. In kana kwana, ba ci kasuwa. In 10 heures aka ya kare. Kenan muna kira duk mutanen Cinta a tashi, a san bisa mi muke, bisa menene muke so, ina muke so mu tayi.
Refondation wannan kaman tahiyan tsarin sabon tahiya ne. An sa mutane duka, sarki ya san zaman shi. Sarki shine yana da komi. Ya kamata abin duka da yana shiga cikin al'umma, ya kamata sarki ya san da shi. Haka ake tahiya. Haka ce sarakuna su ne père de la refondation. Donc, zance wannan da ana yi ba na wasa ne ba. Kenan ku kama musu, kuma sarakuna ku kama musu. Malamai, lokacin da aka yi sallah, ana jumma ko sallah na asar ko da magrib, sai a yi jawabi a jama'a. Abinda taimako da aka tambaya wannan, ai ba haram ne ba. Malamai su ma da kansu sun sani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi.
Taimako, a taimaka, saboda aka ce kowa ya kawo gudunmuwan shi. In baka da kuɗi, in baka da dukiya, ka tahi da karhinka bisa front. In kana da dukiya, ka ba dukiyanka tahi front. In kana da lahiya, kana da ilimi, ka ba da ilimi, ya ne ana défendre le territoire du Niger. Lanfo, lanfo kun gani kuma lanfo, hinfanin lanfo, insha Allahu, ni dai ba ni ce wani abu a lokacina lanfo duka, in lanfo ya zubda cikin commune na Tchintabaraden, insha Allahu shekara bai wuce ba ku gani wani alama ba. Za ni tahi bisa Fonds de solidarité wanda aka ce taimako, sarki ya ce kar a ce na dala 20 20, a ce taimako dai, saboda yana da gaskiya, yana yi wa waɗansu dala 20 da gare su, su ne za su yi, ko kun suna da miliyon za su ce mu 20 dai ne an tambaya. Maganan shi yana da gaskiya, amma an diba ne kaman wanda ba su da karhi, wanda bai da karhi ya sa dala 20. In baka da ko dala ma, akwai lokaci wanda insha Allah za a kawo taimakonku. Shi na bisa Fonds de solidarité, kashin hudu ne na yi garin Tchintabaraden. Après gari na yi commune urbaine Tchintabaraden kashi hudu. Kashin hudu shine gusum, arewa, gabas da yamma. Secteur secteur ne, ba groupement groupement ne na yi shi. Secteur secteur ne. Premier secteur, secteur nord. In aka ce premier secteur, secteur nord, wajen arewa. Gari duka da suna arewa, da quartier da yana arewa, su ne za mu kula janvier wannan.
Al'ummar garin Insharuwa da ke cikin ƙaramar hukumar Durum, gundumar Mirriah a jihar Damagaram, sun shirya sabka ta Alƙur'ani mai tsarki game da addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, haka zalika ya kare magabatanta. Makamantan waɗannan addu'o'i har ila yau rugagen Filanin Mai Damusa sun shirya makamantansu. Domin jin ƙarin bayani dangane da waɗannan abubuwa guda biyu, ga wakilanmu Ya Atuma Madu da kuma Kasu Muntari daga can Damagaram.
Kamar yadda suka saba a kowace shekara a cikin watan Rajab, al'umma garin Insharuwa da ke cikin da'irar Durum, gundumar Mirriah, suna shirya karatu na Alkur'ani mai girma. To a bana ma malamai da almajiran sun yi sabka ta karatun Alkur'ani su ɗaruruwa. Malaman da almajiran sun huto daga sassa daban-daban na ƙasarmu, har ma da ƙasashe makwabta. An yi amfani da wannan dama domin roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu Nijar, ya kare magabatanmu a cikin wannan sabuwar tahiya da ake ce ma refondation. An samu halartar mataimakin magatakarda na jihar Damagaram, Murtala Ibrahim, wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, Alhaji Yusufu Mamman, da kuma mashawarci na shugaban ƙasa, Malam Ahmadu Jahadi. Mataimakin magatakarda na jihar Damagaram, Murtala Ibrahim, da sunan magabata na koli, ya yi godiya zuwa ga al'umman Insharuwa akan wannan ƙoƙari da suke yi kowace shekara. Daga nashi waje, mashawarci na shugaban ƙasa, Malam Ahmadu Jahadi, ya nuna godiyar shi da jin daɗin shi a game da wannan gagarumar sabga ta Insharuwa.
Mun gode ma Allah, wannan sabkoki da aka yi na Ƙur'ani a nan garin Insharuwa, misalin sabka 1000, to Allah Ubangiji ya karɓa. Allah ƙara ma shugaban ƙasarmu lahiya, Allah ƙara ma firaministan mu lafiya, Allah ƙara ma sojojinmu da suke kwance marasa lahiya, Allah tada kafaɗunsu. Wanda suke hilin daga, Ubangiji Allah ka ba su ƙarfin gwiwa, Allah ka ƙara musu sa'a, Allah kare su da azzalumai. Ubangiji Allah ya tsare mana ƙasarmu. Wannan al'ada ce wadda ake a ƙasar Insharuwa, duk wanda ya san Insharuwa, daman wuri ne wanda ake karatun Ƙur'ani. Ba abin da aka gada sai Ƙur'ani. To sun je sun tarra mu nan da sati guda da huce, suka ce lokaci ya kusa suna so a kama. Muka ce to in Allah ramu dama duk aikin da za a yi na ƙasa a roƙi Allah biskan ƙasarmu, muna tsaye bisa shi dare da rana. Za mu shiga gadan-gadan mu kama mu ga yadda Allah zai ƙara kama muna abin nan a yi shi lahiya a ƙare lahiya. Kuma yau alhamdulillahi an wayi gari yau ranar Laraba an zo an yi addu'o'in nan an ƙare lafiya, an yi sabka 1000 ta Ƙur'ani.
Bayan haka, ɗaya bayan ɗaya, wakilin mai martaba Sultan na Damagaram, Marka Lawan Umaru, da Sarkin Durum, Ƙaura Mamman Sani Ali, da kuma sauran malamai sun nuna godiya da jin daɗinsu da Allah ya nuna mana wannan gagarumin taro na Insharuwa.
Tare da fatan Allah ya bai wa malaman ƙarfin gwiwa na ci gaba da wannan aiki na alheri da ƙara yi ma ƙasar nan tamu ta Nijar addu'a da ma ƙasashen AES.
A wannan rana mai ɗimbin wato tarihi cikin harkokin musulunci, ita ce ranar Juma'a, al'ummar Groupement Peul na Maidamusa cikin département ɗin Magarya sun kasance tamkar tsintsiya a babban masallaci na garin Maidamusa kusan gidan wato chef de groupement Peul ɗin, inda tamkar tsintsiya maza da mata suka fito dafifi domin yin addu'o'i ga Allah Maɗaukakin Sarki tutal mulki man tasha'u ya kawo mana kwanciyar hankali, ya inganta mana sha'anin tsaro, ya sabko mana da sabon arziki da yalwa a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Al'umma da dama waɗanda suka fito daga rigage zuwa sauran ƙauyuka daban-daban na wato wannan yanki gabaki ɗaya suka kasance a wato wannan babbar fada, ko mu ce a wannan babban masallaci na fada, inda tubarkalla kowa ya kawo tashi gudunmuwa bisa ƙoƙarin da ya kamata a yi addu'a gabaki ɗaya don kwanciyar hankali, kuma ƙara kawo goyon baya ne ga hukumomi na ƙasar nan tamu. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da kuma firaministan ƙasarmu Ali Mahaman Lamine Zeine. Albarkacin dai wato wannan haɗuwa ta musulunci, wakiltaccen hukuma na da'irar birnin wato Magarya Abdurrahman Sani, dangance da irin umarni da magabata suka ba da, dangance da irin ƙoƙarin da suke sahe da maraice don ƙarfafa sha'anin tsaro da kuma kwanciyar hankali a dukkan faɗin ƙasar nan tamu, ya ce wannan shine ya sa tun daga yau suka ɗora ɗan ba tafiyar da wannan aiki a dukkan faɗin ɗa'irori, wato ƙauyuka da rigage daban-daban waɗanda ke kumshe a cikin wannan commune urbaine ta Magarya. Mu saurare shi.
Muna yi saboda Allah kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasa, Allah sabka mana da rahama ta a cikin ƙasarmu, Allah ɗaga tutar ƙasar Nijar, shugabanninmu Allah kare su, shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdourahamane Tiani da Premier Minister Lamine Zeine, Allah musu albarka, Allah taimaka musu, Allah riƙa musu tahiyar ayyukan da suke gudanarwa a cikin ƙasarmu. A yau dai alhamdulillahi kowa san Nijar mun huta cikin tafarkin da aka samu, ƙangin da aka samu, yanzu dai ba mu cikin, alhamdulillah, mun gode Allah.
Daga nashi wajen Malam Musa Mamman Abubakar mai daraja chef de groupement Peul na wato karkarar Maidamusa, a cikin huɗubar da ya yi shi ma ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi sosai game da irin wannan kokowa da al'ummar wannan yanki suka tashi tsaye tsayin daka domin kawo tasu gudunmuwa bisa ga wannan sha'ani na Allah, bisa ga wannan sha'ani na neman wato ta kowane fanni kare ƙasar Nijar da kuma kewayen ƙasashen yankin Sahel gabaki ɗaya.
Kuma yaƙin wannan da muke na harkar karatu, dare da rana muna yawo, tunda mu an sulanin mu kuble suke basa huta, amma da dare muke zuwa wurin su su kama ba dare ba rana. Mu dai in Allah yarda wannan abin na ƙasar Nijar ya kawo tarihi insha Allah.
Akan haka mu sanar da ku a ƙarshe, bayan raka'a biyu da aka yi da kuma karatun Alkur'ani mai girma, musamman ma sabka ta Alkur'ani, dukkan ɗaukacin al'umma maza da mata sun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ƙasarmu, ya kare mutuncin ƙasarmu, ya kare al'ummar Nijar da magabatanta gabaki ɗaya, haka ya kare gabaki ɗaya wannan yanki na Sahel, don ya zamanto mun yi unhwani da irin arzikin da Allah hore mana, mun samu kuma ci gaba, wato ci gaba mai ɗorewa.
Mu karkare shirin namu na daren yau da raskunan da jami'an tsaro ke yi lokaci zuwa lokaci dangane da sakamakon ayyukan da suke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, musamman ma a fannin gwagwarmayar da suke yi da al'amarin ta'addanci.
A dama ga kogin Isa cikin tsarin Opération Niyya, yankin Torodi, dare na 4 zoke wayewar 5 ga watan Janvier shekara ta 2025, waɗansu 'yan ta'adda sun kai harin ta'addanci a wannan yankin, inda kai tsaye suka kai hari ne a haraba ta Kantoma na Torodi. Ga dai sakamakon wannan harin kamar haka. An samu mutum bakwai wanda suka rasa rayuwarsu, a cikinsu akwai préfet na Torodi, Kaftan Shaibu Mali da iyalan nasa. Dangance da wannan aika-aika da waɗannan miyagun ɗiya 'yan ta'adda suka kai, ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, yana isar da ta'aziyarsa ga iyalan murgayin, ga ɗaukacin jami'an tsaro na wannan ƙasar tamu Nijar. Dangance da haka, jami'an tsaro ba su yi wata wata ba inda suka bi sau da kafa a cikin biyar da suka yi take yanke suka kashe ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ta'addan. Bayan da dama jami'an tsaro sun kashe su a yayin da suka harin nasu ta hanyar runduna ta jami'an tsaro ta sama. Kana daga bisani jami'an tsaro na ƙasa da na sama suka kai biya sau da kafa domin gano maɓuyar waɗannan 'yan ta'addan da kuma kawo ƙarshen wannan maɓuyar tasu. An samu kayayyaki da dama na waɗannan 'yan ta'adda. An samu moto ɗaya wanda ke da lamba ta wata ƙasa makwabciya, an samu bindiga ɗaya, an samu rediyon sadarwa guda. Shi dai wannan moton shine manuniya wanda ke nuni da cewa waɗannan miyagun ɗiyan Da ke fitowa daga waɗansu ƙasashe su zo domin su kawo harin ta'addanci suna da goyon bayan waɗansu da ke ba su goyon baya ta hanyar kayan aiki da kuma na'urori domin su kawo harin ta'addanci a ƙasar mu. Wannan da ke kawo goyon baya ga waɗannan 'yan ta'addan domin su ƙaddamar da aikin ta'addanci suke ba su damar su shigo a cikin ƙasar mu suna aikata aikin ta'addanci ta hanyar sadarwa da kuma ba su kayan aiki da kuma ba su maɓuya domin hana ƙasar Nijar cimma gurinta na cikakken incin kai. Kayan da aka samu da ma wannan manuniyar gabaki ɗaya an damƙa su ne ga hukumomi domin a zurfa bincike a kansu. A hauni ga kogin Isa cikin tsarin Opération Almahaou, rana ta Litinin 29 ga watan Disamban 2025, a yayin wani sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar a yankin Abala, runduna ta jami'an tsaro ta kaddamar da aikinta. Runduna ta jami'an tsaro a yayin wannan aikin ta gano waɗansu 'yan ta'adda a ƙauyen Saraye. Iso jami'an tsaro ke da wuya, waɗannan 'yan ta'addar ba su yi wata wata ba inda suka yi gudu domin ceton rayuwarsu, suka baro moto ɗaya. Haka zalika jami'an tsaro sun yi biya, amma duk da haka waɗannan 'yan ta'addar sun samu sun tsira. A cikin tsarin Opération Damisa, wadda ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu a duk faɗin jihar Dosso, runduna ta jami'an tsaro ta kaddamar da wani sintiri ranar Alhamis 1 ga watan Janvier shekara ta 2026, inda ta kaddamar da wannan samame ne yankin Kutumbu da Sabon Rahi. A yayin wannan ayyukan da suka yi na saka wuta a dukkan wata maɓuya ta 'yan ta'adda, wannan dai samame, runduna ta jami'an tsaro sun ƙaƙaba ma waɗannan 'yan ta'addan ƙalubale wanda ba san mafita ba. Biyo bayan sa ido da kuma bi sau da kafa da suka yi, sun samu motuna guda huɗu da kuma lalata waɗansu motuna guda biyu, da kuma samun chargeur na bindiga samfurin AK-47 shaƙe da harsassai da kakin soja da grenade da wata roka da waɗansu na'urorin sadarwa. Baya da haka, ranar Lahadi 4 ga watan Janvier shekara ta 2026, a yayin wani sintiri da suka kaddamar a yankin Tanda, runduna ta jami'an tsaro ta gano waɗansu kayayyaki da waɗansu 'yan ta'adda suka ɓoye a dajin Delibango, wanda ke tabbatar da cewa wannan daji ne wanda a nan ne 'yan ta'adda ke ɓoye kayayyakin nasu. Kayan da aka samu akwai chargeur guda biyar da kuma kakin soja da waɗansu tsohin motuna. Wannan dai samame da jami'an tsaro suka kaddamar a wannan yankin sun kawo ƙarshen dukkan wani gungu na 'yan ta'adda da kuma ba da kariya a wannan yankin. A cikin jihar Tawa, a huskar Opération Shara, rana ta Laraba 31 ga watan Disamban 2025, a yankin Talamses, wani ɗan ta'adda wanda ƙwararre ne akan aza nakiya, runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a wannan yankin ta daƙile shi, inda ta iske shi a daidai lokacin da yake gina rami domin saka nakiya. Wannan dai ɗan ta'addal jami'an tsaro sun halaka shi, kana daga bisani suka lalata wannan nakiyar ba tare da ta zama ƙalubale ba ga jami'an tsaro ko kuma ga al'umma farin kaya. A tsakiyar ƙasa, a cikin tsarin Opération Yarda, ranar Alhamis 1 ga watan Janvier shekara ta 2026, runduna ta jami'an tsaro da ke yankin Kaima da Ruruka sun kaddamar da wani sintiri na haɗin gwiwa wanda ake kira coup de poing a yankin Chola. Wannan dai samame da jami'an tsaro suka kaddamar, gurinsu shine su daƙile wasu mambobi na daba da ke cikin wani gungu na 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci akan iyakokin ƙasarmu. Sun kaddamar da wannan aikin ne salum alum, inda suka samu waɗansu mutane guda bakwai wanda suna ɗaya daga cikin mutanen da ake nema ruwa a jallo, wanda waɗannan mutane an kama su ne a yayin da suke kaddamar da wani shirin nasu. A gabacin ƙasa, a cikin jihar Diffa, a ƙarƙashin jagorancin Opération na Lewa Dole, rana ta Laraba 31 ga watan Disamban 2025, wata runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a yankin Jauro ta kaddamar da aikinta na kama wata mota wadda a cikinta akwai mutane guda biyar da kuma makaman yaƙi. Binciken da aka wa wannan motar, an samu bindiga samfurin AK-47 da chargeur kinta da wata ƙaramar bindiga samfurin pistolet automatique da kuma harsassanta. Haka zalika an samu harsassai da dama a cikin wannan motar da na'urar waya samfurin curayya da waɗansu makamai na gargajiya. Ranar Alhamis 1 ga watan Janvier shekara ta 2026, har ila yau dai wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sa ido a yanki na garin Dogo, dab da bakin kogi. A nan sun samu waɗansu na'urori guda 12 wanda ake haƙawa domin ƙera nakiya ta gargajiya, wadda kuma kowace an samu biduduwa 40 tare da ita, da kuma fiye da ton 3 na cimaka wanda ake kaiwa mayakan Boko Haram. Baya da haka, ranar Litinin 29 ga watan Disamban 2025, hukumomi na jami'an tsaro na Tumur sun kaddamar da bikin karɓar waɗansu tsofaffin mayakan Boko Haram da suka aje makamai, wanda a cikinsu akwai mata uku. Wannan bikin da aka kaddamar na karɓar su, bisa da haka an samu waɗansu tsofaffin mayakan Boko Haram guda biyu, wanda su ma suka mika kansu ga hukumomi na bariki na Bosso. Albarkacin wannan karɓar su da aka yi, Hukumomi na ƙasar mu Nijar na lale marhabin da irin waɗannan mutane wanda ƙasa ke kira domin su zo a gina ƙasa tare da su. Sun mika bindigogin yaƙi guda biyu samfurin AK 47 da chargeur 11 da grenade guda biyu da porte-chargeur guda biyu da wani makami na gargajiya. Dangance da haka ne hukumomi na koli suke isar da gaisuwa da yabo da jinjina a game da irin ƙoƙarin da jami'an tsaro na ƙasar mu ke yi dangance da dukkanin 'yan ƙasa wanda suka ɗauki makami ga ƙasar su sun aje za su dawo, to hukumomi za su karɓe su hannu biyu. Haka zalika jami'an tsaro na ƙasa na ci gaba da ayyukansu na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu da kuma kawo ƙarshen dukkan wani shiri na 'yan ta'adda. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, sakamako na batun tsaron wannan ƙasar tamu Nijar, musamman a wannan makon da ya gabata, komi na ƙarƙashin jagorancin runduna ta jami'an tsaro a duk faɗin ƙasa, komi na tafiya salum alum, biyo bayan wani harin ta'addanci da 'yan ta'adda suka kai a yankin Torodi, inda muka rasa waɗansu 'yan ƙasa a cikin wannan harin ta'addanci da suka kai. Haka zalika jami'an tsaro na ci gaba da ƙarfafa ƙwarin gwiwarsu domin daƙile dukkan wani shiri na 'yan ta'adda domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar. Jami'an tsaro na ci gaba da ƙarfafa ayyukan nasu na sa ido da kuma tabbatar da tsaron wannan ƙasar tamu gabaki ɗaya. A cikin waɗannan yankunan za su kawo ƙarshen dukkan wani gungu na 'yan ta'adda. Baya da haka, jami'an tsaro na ƙasa na ƙara jaddama al'umma da cewa goyon bayansu shine ƙwarin gwiwarsu na tabbatar da zaman lafiyar wannan ƙasar tamu Nijar gabaki ɗaya. Ku ci gaba da kawo goyon bayan ku a duk lokacin da gwamnati abin da ba ku yarda da shi ba. Canwan layi na nan buɗe. Ku kira a duk lokacin da ga wani ƙalubale. Ku kiri jami'an tsaro na sojoji akan lamba 40 40. Ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale akan lamba 40 00. Ku kiri jami'an tsaro na Garde Nationale akan lamba 280. Ku kiri jami'an tsaro na Police Nationale akan lamba 83 83. Baya da haka, runduna ta jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na sanar da al'umma da cewa tana tare da su domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar, domin ƙasar Nijar ta cimma gurinta na ƙasa mai cikakken incin kai da kuma kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda na cikin gida da ma na waje.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na daren yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da shirin, nake yi muku fatan alheri, mu kwana lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda Zulai Gambo za ta kasance tare da ku don gabatar muku da wani sabon shirin.